Rage in an ji a ɗauka a aiki da shi. A kullum amfanin ilimi aiki da shi. Amfanin ilimi kai aiki da shi. A duk sanda ka samu ilimi baka aiki da shi ba ta amfane ka ba. Saboda haka muna godiya. Principal, ubanku, ubanmu gaba ɗaya ba da shawara. Ya rage gare ku. In kuka amfani da shi, za ta amfane ku duniya da lahira. Ba ku ba hakan nan ku. Saboda principal, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka alheri.
China. Daga China ta yaɗu zuwa ƙasashe daban-daban. Ta je America, ta je Italy, ta zo har Najeriya a taƙaice. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka ta yi dogon hutu, aka yi wata 7 ba kowa a makaranta sai malamai. Sai daga baya aka samu wa'ansu suka dawo saboda wannan cuta. Cuta ce da ke sarƙe lumfashi sakamakon zazzaɓi da cututtuka iri-iri kamar yadda suke nan: zazzaɓi, mura, pneumonia, ga su nan dai da yawa. Idan kuka diba ko a ina mun lilliƙa saboda ya zama kowa ya ɗauki matakin.
Za ku shiga al'umma daban. Tashin farko za ku san abin da kuka amfana da shi nan wurin, ta yaya za ku yi aiki da shi har ya ƙari rayuwarku. Shi ne muhimmin abin da ya kawo ku nan, ilimi. Ilimin da ba a aiki da shi ya zama me? Ya zama jahilci. To yau gashi Allah ya kawo ku manzalin da za ku fita daga makarantar nan a matsayin an yaye. To farin cikinmu ne gobe duk wanda muka tafi da shi kan hanya mu gan shi ya zama mutum ne kamili wanda yake da abin yi kuma ya ci gaba a rayuwa. Shine babban farin cikinmu. A tashin farko, a taƙaice, shawarar da zan baku, kamar yadda aka yi magana akan wannan cuta, abin da za ka fara la'akari da shi shine environment ɗin da ka sami kanka. Wuri ne na cinkoso, wuri ne na mu'amalar mutane, kasuwa ce, yaya kake cikin jama'a? Kun san abin da ake ce ma social distancing. Malam da ya tsaya yana duba lafiyanku ya muku wannan bayanin, ba sai na koma ta nan ba. Sannan abu na biyu da za ku lura da shi, good and bad friends. Su waye abokai na gari, su waye abokai na banza? Sannan abin da ka koya, ta yaya zai amfane kai, amfani na kusa da kai? To wannan sai ka yanke ma kanka zaman banza, ka ƙaurace. Bature na cewa shiga kasuwa fa sai kun koma wajen 'yan kasuwa. Wanda yake yi don a bashi kuɗi sai ku raɓa. Ita kasuwa tana tafiya da abu biyu ne: me mutane suka yi so, sannan yaya farashin shi yake, nawa za ka samu a matsayin riba. An fahimce ni? To in har ka yi la'akari da wannan, to za ka gina rayuwarka, baka je gida ka damu ku.
Ba batun akwai mai neman aiki yanzu, aikin gwamnati, malam ya gama magana. Ya har ya ba ku sana'a. Yi? Shi dai building yake, building department.
Mai girma shugaban makarantar nan ta kwantena muke ce mata. Sauran malaman shi da vice, 'yan makaranta, 'yan jarida, assalamu alaikum. A kan gaskiya yau ba ƙaramar rana ce ba. Shi yasa ni tashi na kama ka, principal ya je man da dare ya ce za a yi wannan abu, na ce zan ko zo. A matsayina na uban ƙasa kamar yadda ya ce, kuma ina wakiltai Alhaji Lawal Dano, chairman na iyayen yara PTA. Shi ya liƙa ni da yake shi yana Katsina, in wani emergency ya taso irin wannan yakan ce min principal in zo in wakilce shi. To dama ana gayyata mu mu iyayen ƙasa, kuma ga chairman na PTA ya ɗora man nauyi, shi ma in zo in wakilce shi. Ya ce Allah ya maku albarka. Kuma ya ce an kuka ta yi duk addu'o'in nan da aka yi muku, Allah ya sa ku bi su, kuma Allah ya amshe su. Babban abu, ku fa nan da aka kawo ku wakilan jama'a ne. An kawo ku koyi wannan sana'a don ku koma cikin jama'a ku, Koya masu kuma ku taimake su. Kamar yadda malamanku suka ce, kakka tsaya ga aikin gwamnati, an koya ma sana'a, kai ake son ma ka ɗauki wasu ƙarƙashinka. Ka te ku koma, in kahinta ne, in mai walda ne, in makanike ne, in mai wuta ne, in mai famfo ne.
Cikin ɗaliban wannan makaranta daga Animal Husbandry Department. Na fito nan ne da suke a T3 class a wannan makaranta domin mu nuna godiya da jin daɗinmu a kan irin gudunmuwa da jajircewa da taimako da ƙarfin gwiwa da wannan ƙungiya mai suna DRPC ta ba mu, wadda take da cikakken ma'ana a turance Development Research and Project Center. Don haka wannan ƙungiya da irin gudunmuwar da ta ba mu ta hanyar samun mana da wasu abubuwa waɗanda suka taimake mu a lokacin da za mu fara jarabawarmu, kamar su past question and answers booklets, littattafai waɗanda suke ƙunshe da tambayoyi da kuma ansoshi waɗanda suka matuƙar taimaka mana a lokacin da muke sannan da face mask wanda kuka sani da takunkumi, wanda shi ma ya taimaka mana domin ceton kanmu daga wannan cuta wadda ta shigo mai suna coronavirus. Sannan da kuma sanitizer wanda yake mai na wanke hannu, shi ma an kawo mana shi, kuma sannan mun yi amfani da shi a lokacin yin jarabawarmu sosai, kuma ya taimaka mana matuƙa. Sannan da sauran littattafai wa'anda suka inganta kuma suka taimaka mana wajen yin karatun jarabawarmu. Don haka muna masu godiya ga wannan ƙungiya ta Development Research and Project Center ga irin wannan jajircewa da gudunmuwa da ƙarfin gwiwa da suka ƙara mana a lokacin da muke karatun jarabawa. Don haka ba abin da za mu ce a matsayinmu na ɗalibai na wannan makaranta mai suna Government Technical College Ingawa sai dai mu godiya, kuma muna masu musu fatan alheri da Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya da dukkansu wa'anda ke cikin wa'annan ƙungiya. Sannan Allah Ubangiji ya taimaki malamanmu, ya sa mu dace mu kuma ɗalibai. Sannan daga ƙarshe ina mai ba da shawara ga ɗaliban makarantar na 'yan uwana, kamar yadda sauran malamai suka ba da shawara cewa don Allah in mun je gida mu daure mu samu branches haka na wa'anda suke ɓangaren departments inda muka kammala karatunmu, don Allah mu dage mu samu abin yi, don Allah sai a daure a dage. Daga ƙarshe ina mai godiya ga wannan ƙungiya ta Development Research and Project Center. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta.